من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a wannan littafi. Yau kuma muna 26 go ga watan Al-Muharram, hijira shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala, darasi na 10. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu baiwa ta inda ainihin aikinmu zai dace da abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ƙarin zaman lafiya da albarka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Jarrabawa da 'yan uwanmu ke ciki na Nijar, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Allah ta'ala ya ba da bakin zare ya kuma kawo hanyar magance matsala ɗin ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Baya ga wannan, ranar Juma'a nake samun labarin abin da ya faru a Zazzau, cewa ana sallah da yammaci, masallaci, wani ɓangaren masallaci ya faɗi akan masallata a kuma masallaci da ke dab da ƙofar mai girma, ko in ce mai martaba Sarkin Zazzau ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. A rasuwa ranar Juma'a tana da falala mai yawa, kuma rushewan gini akan mutum shi ma iya da falala mai yawa. Dukkaninsu ɓangare guda biyun nan na daga cikin alamar yin shahada. Rasuwa a cikin ibada iya daga cikin ainihin husnul khatima, shi ma alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Baya ga wannan, waɗanda suka ji ciwo Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya sa kafara ne. Muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu da aminansu da kuma shugabanni na garin da kuma jihar gabaki ɗaya da ƙasa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. A waɗanda suka rasu a kwanakin, mai yiwa a cikinmu akwai wanda an musu rashe kala-kala. Muna roƙon Allah dukkan mamatanmu Allah ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. Za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 10 a littafin Hisnul Muslim. Ina muka tsaya, Ustaz? Addu'a ta 59, wani babi kenan? Babi na 24 ko?
Muna cikin babin addu'a ba'da tashahhudil akhir qabla salam, babin da ke bayani akan addu'a bayan tahiya ta ƙarshe gabannin a yi sallama a cikin sallah. Ina idan zan tuna, mun karanta addu'o'i kaman guda huɗu a cikin wannan babi din. Insha Allahu ta'ala za mu tashi akan na biyar. So ya zama saura addu'a nawa kenan? Saura guda bakwai a babin. Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya samu wanye lafiya insha Allah. To bismillah. Wannan addu'o'i ana yin su ne bayan an yi tahiya, at-tahiyat, as-salawat, at-tayyibat zuwa ƙarshe, an yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ci gaba da karanta su tun daga Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal, ko wata riwaya mai kama da haka. So waɗannan mutum zai zaɓi addu'o'in da ya haddace sai ya karanta su bayan tahiya da salatin fiyayyen halitta gabannin a yi sallama a fita a cikin sallah. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Bismillah.
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك.
اللهم أعني على ذكرك.
وشكرك وحسن عبادتك.
وشكرك وحسن عبادتك. Addu'a ta 59 a cikin Hisnul Muslim: Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake masa kirari da a'lamu hadhihi al-umma bil halali wal haram. A cikin wannan al'umma tamu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fi kowane mutum sanin halal da haram. Bil hakika wannan ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, a ce a cikin al'umma gabaki ɗayanta babu wanda ya kasan halal da haram irinka. Shi ya ruwaito hadisi din, kuma hadisin iya littafi na Imam Abu Dawud, wato Sunan Abi Dawud, hadisi na 1522. Kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne da yake mai kyawu, don haka hadisi ne da ake kafa hujja da shi. Hadisin yana cewa addu'a da ake yi: Allahumma, ya Allah, a inni, ka taimake ni. Allah, ka taimake ni, ka kawo mun ɗauki, ala zikirik, akan ambatonka. Dukkan nau'in ambaton Allah ya shiga ciki. Allah, ka taimake ni akan karatun Ƙur'ani. Allah, ka taimake ni akan yin sallah. Allah, ka taimake ni akan kalmar shahada. Allah, ka taimake ni akan azkarus saba, azkarul masa, azkarun naum. Allah, ka taimake ni akan neman tsari daga shaidan. Dukkanin waɗannan nau'i ne na zikiri. Ya Allah, ka taimake ni akan dukkan nau'in ambatonka. Allah, a'inni ala zikrika wa shukrik. Sannan kuma ma'ana ai wa a'inni ala shukrik ne. Ya Allah, ka taimake ni akan gode maka. In an ce a shukur, shine godiya ta ɓangaren yin aiki na ƙwarai. In an ce alhamdu, a mafiya yawa godiya ne da baki. Amma an ce a shukur, shine gode wa Allah ta ɓangaren ƙara biyayya zuwa gare shi. Wa husni ibadatika, kuma ka taimake ni, ai wa a'inni ala husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni akan yi maka kyakkyawar ibada. Dalilin wannan hadisi, yadda muka fada, Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu ya ruwaito shi. Fiyayyen halitta ma wasiya ya masa cewa: ya Mu'az, la tada duburi kulli salatin maktuba an taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Manzo Allah ya kalle shi ya ce: ya kai Mu'az, ina maka wasiya, kar ka kuskura ka bari bayan wata sallah ta farilla baka faɗi wannan addu'a ba. Kar ka kuskura ka yi sallan farilla a ƙarshen ta baka yi wannan addu'a ba, kar ka kuskura. Da wannan wasu malamai suka ɗauka karanta addu'ar a wurinsu wajibi ne, don ya ce la ta da. La ɗin nan wani la ne? Na'am, lamun nahayi ne. La ta da, kar ka bari, kaga kenan ya hana shi. Al'asulu kuma na annahayu yufidu taharim ne. In an ce kar ka bari, to barin haramun ne, aikata wajibi ne. To sai suka ɗauke shi a zahirin wannan cewa a fahimtar su karanta addu'ar wajibi ne.
Kuma ka duba fa'idan addu'ar Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni, ala zikirik, akan ambatonka. Dukkan karatun Qur'ani ambaton Allah ne, haddan Qur'ani ambaton Allah ne, tilawan Qur'ani ambaton Allah ne, yin sallah da kake yi zikiri ne, ambaton Allah ne. Yin sallah ga baki ɗayanta, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kalimatu shahada kuma miftahul janna, ambaton Allah ne. Don haka Allah ka taimake da akan ambatonka da gode maka. Malamai suka ce, me yasa aka gabatar da ambato gaban godiya, gabanin godiya? Saboda idan mutum bai ambaci Allah ba, baya gode masa. Duk mutumin da bai ambaton Allah, to baya godiya ga Allah. Musamman a yanzu muna da bukatan tsananin ambaton Allah. Kacaniya na duniya da ke ɗauke hankalin mutum daga ambaton Allah yayi yawa, musamman matasa da sauran jama'a. An yi riko da social media matuka da gaske. Wani idan ka duba hours da yake spending online, kusan kowace rana zai yi awa 10 ko 12, musamman waɗanda Allah ya taimake suke da unlimited internet, kyauta yake samu, ko a wurin sana'arsa, ko a wurin aikinsa, ko a wajensa, a gidansa, ko wani abu. To wuni ake akan wannan, har ma ya mantar da mutane daga karanta Ƙur'ani. Matasa da dama wannan iya daga cikin abin da yake hana su karatun Ƙur'ani. Shi yasa idan za ka kwatanta wata rayuwa, ka ɗauki wani tsari na cewa a kullum za ka dage, in ba wai yanayin neman abincinka ba ne haka, ka takaita awoyin da za ka yi online, musamman ɓangaren shiga Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok da makamantansu. In kana da muhimmin abu, ka je ka yi ko replying email ko wani abin da ya kama da haka, maybe ka ce za ka shiga kullum sau biyu, in yi yawa sau uku. Duk lokacin da ka shiga min 30, 40 ka gama. Ka takaita duk kacaniyarka a ciki zuwa awa 1, awa 2, awa 3. Sauran lokacin ba za ka shiga ba. Me za ka yi da lokacin? Sai ka dage ka sa tsarin: zan yi haddan Qur'ani daga lokaci kaza zuwa kaza, zan yi muraji'an Qur'ani daga lokaci zuwa kaza zuwa kaza, lokaci kaza zuwa kaza zan sadar da zumunci, na kira wani in gaishe shi a waya, wani na je in duba shi, wani na masa message, na masa fatan alkhairi. Ka tsara irin wannan rayuwa, sai ka ga ashe kana asarar lokaci mai yawa da baka sani ba. Allah ta'ala ya taimake mu, muna kadana babu social media, iyayen mu suka samu kai haddan Qur'ani. Da a yanzu ne ban san yaya za a yi ba, gaskiya ban san yaya za a yi ba. A wancan lokacin in ka ji labarai, babu wani internet, in ka ji labarai, TV ma nadir jiddan ake samun TV, kawai rediyo ne. Rediyon ma kuma babban abu shine Rediyo Najeriya Kaduna, shi ake kunnawa. Su sai ka ga time din akwai ƙarancin bata shi. Rediyon nan kuma baka zuwa makaranta da shi ba ko ina, in ka zo gida iyayenka na ji sai ka ji. Lokacin fa ko ƙwallon kafa ake, irin su Abiola Babes ɗin nan, irin su da makamantansu, irin waɗannan teams da muke da su, sai ka ji a rediyo ake jin commentary. Sai a zo a taru a bakin kasuwa, sai a riƙa kunna commentary. Ba a ganin football live. Hatta local league da ake a nan lokacin, sai dai kai ta jin ana kiran sunayen a rediyo ana haddace su, ba wanda ya sani. Lokacin wa'azi a rediyo maybe sau ɗaya biyu haka zaka ji a sati an yi. Tsanani murya ce ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, daga baya aka sa muryar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da makamantansu. Amma da menene? Sai dai ka ji kawai an sa waƙe, a an sa Ɗan Maraya, a an sa Shata, an saka Ɗan Dawo, an saka Ɗan Ƙwairo haka, an saka su da makamantansu. To wannan su ake ji, kuma iya rediyon ne, kuma rediyon ɗan lokaci ne. Wani ma a gidan ake kunna shi can kan window a ajiye, ana ta aiki ana ji. Amma yanzu al'amarin ya zama ba haka ba, yaranmu suna ɓata lokaci online. Akwai matar da take kawo complain akan mijinta, suna tare, idan ya dawo a gida bai dawowa sai 9 ko 10 na dare. Tana sa masa abinci, "Me zaka ci, mai gida? Me kake buƙata?" Hankalinsa baya wurin, yana kan WhatsApp yana chatting. "Mai gida, wani abinci kake so?" Shiru. Ta je ta yi abincin ta kawo. In ta maza masa sai ce, tana faɗa ba sai ce eh. In ta kawo sai ce, "Waye ce amin kaza?" Sai ta ce, "Kai kace na'am da na faɗa." "A ni ban faɗa ba." Sai a fara musu. Yana cin abincin yana chatting. Ta ce baya fahimtar ta idan za ta yi magana shi, sai dai a WhatsApp za ta ɗauka, yana wurin tana wurin, sai ta masa message a WhatsApp. In ya shiga sai ya kalli da sai ya dariya, sai ya karanta tukuna, sai ya ba ta amsa. Amma in dai ba WhatsApp ta yau ba zai gani ba. To kaga babu lokacin da muke buƙatar wannan addu'a irin a yanzu: Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika, da gode maka. Godiyar Allah ta yi karanci a yanzu.
Yana cikin abin da ya sa wani lokaci Allah yake kara mana jarrabawa. Idan ya mana ni'ima ba ma gode masa, sai ran da muka kubuce sai mu fara kuka. Amma time da ya mana ni'ima kowace sai mu rena ta, ba ma gode masa. Shi yasa aka kira ambaton Allah sai godiya. In baka ambace shi ba, za ka gode masa ba. Shi yasa akan kira ambaton Allah akan gode masa. Ko a Qur'ani, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wani sura? Aya ta 152 a Bakara. Allah ya maka albarka. Haka ne. Kaga sai aka kira godiya, ambaton Allah gabanin gode masa. Sannan wa husni ibadatik, kuma ka taimake ni akan kyakkyawar ibada gare ka, yi maka ibada mai kyau. Saboda mai Allah ba yawan aiki yake duba ba, a'a, aiki mai kyau. Aiki mai kyau kuma shine na farko aikin da aka yi don Allah, na biyu aikin da aka yi koyi da farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan aikin da ya cika sharuɗa biyun nan ya zama aiki mai kyau. Allah bai duba yawan aikinmu, sai dai kyan aikinmu. Shi yasa ya ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, cikin Suratul Mulk, aya ta nawa? Aya ta 2. Allah ya maka albarka. Ba ta uku ba a ramma. O, waye faɗa? Ustaz ne ya faɗi ta uku ko? To ustaz, ka kwafsa. Na addu'a ta gaba ta 60. Ikra ya ustaz.
اللهم إني أعوذ بك من البخل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من البخل.
اللهم إني أعوذ بك من البخل.
وأعوذ بك من الجبن.
وأعوذ بك من الجبن.
وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر.
وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر.
وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر.
وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من البخل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا، وأعوذ بك من عذاب القبر. A cikin wannan addu'a, sunna ta karantar da mu neman tsarin Allah daga manya-manyan fitintunu guda biyar. Wannan hadisi, sahabin da ya ruwaito shine waye sahabin banda ku? Sa'ad bin Abi Waqqas. Allah ya maka albarka. Hadisin iya Bukhari, hadisi na nawa? Na 2822. Neman tsarin Allah daga manya-manyan al'amura guda biyar. Na farko, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min al-bukhul. Ya Allah ta'ala, ka kare ni daga al-bukhul. Bukhul shine rowa. Rowa na daga cikin munanan ɗabi'u. Kyauta tana daga cikin abubuwan da ke sa musulmai su so junansu, amma rowa na daga cikin munanan ɗabi'u. Kuma an ce rowa, ba fa ana nufin ka ɗauki abin da ba naka ba ne ka bayar. Da ɗaya kenan. Na biyun, an ce kyauta, ba ana nufin ka ba da abin da ya fi ƙarfinka ba. In ka samu ₦10,000, yi alherin 500 ko 1,000, 5,000 ko shida, ka yi cefane a gidanka, 1,000 ka ajiye mai jiran ko ta kwana. Kar ka riƙa tuna wai sai ka yi kuɗi ka yi alheri. A'a, daga ƙarancin baka da shi ake farawa. Ran da ka samun sai ka iya yi. Amma in baka tarbiyyantar da kanka akan kyauta ba, ko ka samun ba za ka iya yi ba. Daɗe na biyu kuma, idan aka mana kyauta, mu daina rena alheri. Zamanin da muka samu iyayenmu zamani ne na ba sa rena alheri. A yau kuma zamani ne na rena alheri. Wani sai ya ɗauki ₦10,000 ya baka ko 20, sai ka rena. Mai iya yiwa 10,000 da ya baka ko 20 ɗin nan, mai iya yiwa ga baki ɗaya albashinsa ₦100,000 ne ko 200. In ya baka 10,000 fa, ya baka kashi 10 cikin ɗarin abin da zai samu a wata ne. So by implication, mai iya yiwa ne in a 100,000 ne baka 10, mai iya yiwa ne ya ɗauki abin da ya kai aikinsa na kwana 3 ko abin da ya kama da haka ya baka fi sabilillahi. To amma muna zamanin da kuma ake rena aikin alkhairi, magabatanmu ba sa yi.
Duk ƙarancin alkhairi da aka maka, to ka zama mai godiya ga Allah. Kar ka ci bakinka ya ƙoshi kuma ka share ka yi shiru. Ka riƙa tuna alkhairi. Wanda kuma yake da shi ya riƙa ba wanda bayi da shi. Iyalanka ka zama mai kyauta gare su, makwabtanka ka zama mai kyauta gare su, yan uwanka na jini ka zama mai kyauta gare su, aminanka ka zama mai kyauta gare su idan Allah baka rufin asirin da ya fi nasu. Idan ma sun fika, duba abin da suke buƙata ga musu. Wani yana da kuɗi da ba za ka ba shi kyautan kuɗi ba. Mai iyawa za ka je gidansa ne sai ka sai dan abun sha'awa ka kawai yara, lemo ne, ayaba ne, ko abin da ya kama da haka. In daga wani gari ne zuwa wani gari, mai yiwuwa akwai abin da yake sha'awa a garin kwa inda yake bai cika samuwa ba, sai ka ɗauki wani abu na tsaraba kai masa. A kilishi ka samu dama, masa ne ka ɗauko ka kai masa. To akwai ɓangaren alkhairi cikin mai rashin rowa. Ba sai a kuɗi ba, abin da ka mallaka kowane iri kake da dama ka zama mai kyauta. Akwai alkhairi a cikin kyauta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa a'udhu bika minal jubun, ya Allah ina neman tsarinka daga tsoro, wato tsoron abin da bai dace a ji tsoronsa ba. Iya ciki akwai abin da ake jin tsoronsa halal ne. Akwai tsoron halal, akwai tsoron wajibi, akwai tsoron haram, akwai tsoron wajibi, akwai tsoron halal. Tsoron wajibi shine na alkhawf ko alkhashiya ko attaqwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kadai. Na biyu akwai tsoro na haramun, shine tsoron shaidan. Tsoron shaidan haram ne. Na uku akwai tsoro na halal. Kuna zaune a wuri kawai sai zaki ya shigo. Idan wani ya ga zai iya fada da zaki ya tsaya, bai yi laifi ba. Idan ka ga za ka arci ta kare ko ta kura ka gudu, ba ka yi laifi ba. Kuna zaune sai maciji ya fito, wani sai ya gudu, gudun halal ne. Wani sai ya tsaya zai ƙoƙarin kashe shi don zai iya, shi kuma halal ne. Waɗanda duka babi ne na aƙida. Halal ne ya tsaya, mai gudu halal ne ya gudu, amma tsoron shaidan haramun ne. To akwai aljubun. Aljubun nau'i ne na tsoro, na tsoron abin da ma bai dace ka ji tsoronsa ba. Akwai al'amuran da bai dace a ji tsoro ba, wani yana jin tsoronsu. To aljubun nau'i ne na tsoro. Mafhum? Tayyib. Wa a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min an arudda, da kada a maida ni, ila arzalil umur, zuwa ga mafi kankanta ko kuma mafi lowest point na rayuwa. Shine wato mutum ya tsufa sai ya zama abin da ya a yarinta shi yake aikatawa. Shine an arudda, an uradda ila arzalil umur, wato a maida mutum ya riƙa yin abin da ya a yarinta shi yayi. Kamar a ce mutum ya tsufa, tsufa ta yi yawa, zai yi bawali sai ya riƙa bayyana tsiraicinsa a fili bai sani ba. Kaga duka abin da yara suke yin tsufa yayi yawa, in ba a yi sa'a ba ana zuwa aikata su. Sai mutum ya kwabe wandonsa a wurin da bai dace ba har sai a ji kunya, ko ya riƙa maganganun da yara ne kanana ke yi, ko ya waye gari baya iya bambance lokaci. Ka zo ka gaishe shi da safen kada sai ce tun da gari waye baka zo ka ba, sai yanzu kake zuwa. Kuma ya waye gari in yana son abu, yadda yaro ƙarami haka yake, bai san babu ba. In ya ce ka masa kaza, dattijan ka ne ko kakan ka, in ba kai ba zai fahimce ka ba, dole sai an yi. Yadda dai ka san yara yan bani babu. To babu tsufa marar daɗi shine Allah ya tsawaita rayuwar mutum har ya zama abin da ya a yarinta dalilin tsufa zo yana maimaita su. Annabi ya ce to ka nemi tsarin Allah daga wannan. Kada Allah ya tsawaita rayuwarka ya kai matakin da abin da kai a yarinta yanzu su kake aikatawa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur likai la ya'lama min ba'd ilmin shay'a. A cikinku akwai wanda Allah yake ɗaukar rayuwarsa tun bai tsufa ba, amma a cikinku akwai wanda ake mai da shi rayuwar da ya a farkon haihuwa haka zai da ya maimaita ta. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ce mahaddata Ƙur'ani sau da dama Allah ta'ala yana kare su daga wannan. Mafiya mahaddata Ƙur'ani yawanci Allah yana kare su. Zai wahala ka ga mai tilawan Ƙur'ani ya tsufa ya zo yana aikata irin abin da ya yi a cikin yarintansu, yana da matuƙar wahala.
Akwai malamin mu Sheikh Sale Sadauki, Allah ya ji kansa, ya tsufa ya wuce shekara 100, amma in dai ka zo wajensa kai magashi, za ka ji kamar cikin samarta ne, ko ba za ka ga wani rudewa tare da shi ba, musamman ɓangaren fatawa ko ilimi na addini. Idan ya fara baka, sai kai ta mamaki, ga tsufan, shekarun sun ja, amma babu abin da ya taɓa tare da shi. Misali kenan. Yanzu ko Sheikh Zahiru Bauchi, ka duba shi, ai shekarun sun ja, amma inda kana da kusanci kai magana da shi, za ka yi ta mamaki. Rabona da shi na ƙarshe, akwai time da na ziyarce shi, aka umurcen na je na gaishe shi. Na je wajensa, ya bani history na shekara 85 ko sama da haka, don ya tashi tare da wasu kakannuna ne lokacin a cikin jihar Gombe da ke mahaifiyarsa 'yar Gombe ne. So kakannu ta wajen mahaifiya sun zauna, duk da ya ce sun girme shi, suna gaba da shi a shekaru, amma tare suka yi haddan Ƙur'ani, tare suka tashi. So tarihin shekara 85 yana bayarwa kamar awa 8 da ya wuce abin ya faru. So wannan haka ne ga waɗanda suka haddace Ƙur'ani. In ka ɗauki irin shekarun su Sheikh Bin Baz rahimahullah, sun yi tsawon kwana, amma duk time da ka zo gabansu za ka sha mamaki. Sai ku zo gabansa, bai gani, makaho ne, ya kai shekara 80 da yan kai ko sama da haka, sai ya maika maka hannu ku gaisa, me sunanka, ka faɗa, wane, ku gaisa. Sai ya gaisa da mutum 20 a wuri. In an kammala, sai maimai da sunan kowa duka. Ba sai kuma kana magana ya gaisa da ka, "Assalamu alaikum rahmatullah, ya Ustaz Umar, kaifa halukum," kaza. In ya ji muryarka, garminku na farko ne. In kuna munakasha kai magana, zai ce ai muryar wane ne. To waɗannan misalai ne kaɗan daga cikin masu yawa. To shi yasa haddan Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani ko karatun addini yana daga cikin abin da ke sa tsufan mutum ya yi kyau, ko an samu tangarɗa ba ta tsananin muni. In ka ga mai hadda ko mai karatun addini ya samu yar tangarɗa kaɗan, to inda jahili ne sai ta ninka wannan sau 10,000 tangarɗa. Kuma ala ayyi halin, karatu na zamani iya da muhimmanci, amma shi ma baya kare ka daga wannan. Zai dan baka dan level of wayewa, amma ba za ka zai kai PhD a history ko sociology, ko ka zama professor a history ko sociology ko abin da ya kama da haka, ka ce tsufanka zai kyau ba. Wannan tangarɗan in ta zo za ta maka dukan da ba daɗi. Abin da zai kare ka wannan shine Qur'ani da sanin addini. Amma irin 'yan bokon mu daga baki ɗaya sai boko, addini babu, fala saddaka wala salla, tsufansu shi ma baya kyawu. Allah ta'ala ya kare mu. Wa a'udhu bika min fitnati duniya, ina neman tsarinka daga fitinar duniya. Fitinar duniya ya shafi fitinar sha'awa, fitina ta shubuha, fitina ta matsayi, fitina ta dukiya. Dukkan wani abin da ke cikin duniya da ɗan adam yake ƙoƙari ya samu ya shiga cikin fitinar duniya. Mai yiwa kowanne a cikinsu akwai wanda ake nema ta hanyar Allah, akwai hanyar shaidan. To sai ka nemi tsarin Allah, Allah ya haɗa ka da su ta hanyar Allah, ya kare ka ta hanyar shaidan. Wa a'udhu bika min azabil qabr, Allah muna neman tsarinka daga azaban kabari. Waccar ayar, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin, wajen sura kenan? Suratul Hajj, aya ta nawa? Aya ta 5. Allah ya maka albarka. Bismillah arama. Ikra.
اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة.
اللهم إني أسألك الجنة.
وأعوذ بك من النار.
وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة، يا الله ni ina roƙonka gidan aljanna. Wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Wallahi wannan addu'a yar gajeruwa ce, amma akwai alheri da yawa a cikinta. Wannan hadisi riwaya ne na Abdurrahman bin Sakhar, Abu Huraira kenan, radiyallahu anhu. Hadithin muttafaqun alaihi ne, yana cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 1338. Annabi sallallahu kan karanta bayan tahiya yana ƙara da Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, ina roƙonka, ina neman alfarmarka Allah, ina neman taimakonka ka bani aljanna. Duk duniya ko me za ka roƙa duniya da lahira, babu abin da ya kai aljanna. Ita fa mutuwa da ake shayi bayanta guda ukun nan da muka karanta a yau duka suna da matuƙar muhimmanci A kowace tahiya mu karanta, musamman a sallan farilla. Na'am.
اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق.
اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق.
أحيني ما علمت الحياة خيرا لي.
أحيني ما علمت الحياة خيرا.
وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي.
توفني إذا علمت.
اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة.
اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة.
وأسألك كلمة الحق في الرضا.
وأسألك كلمة الحق في الرضا.
وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب.
وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب.
وأسألك القصد في الغنى والفقر.
وأسألك القصد في الغنى والفقر.
وأسألك نعيما لا ينفد.
وأسألك نعيما لا ينفد.
وأسألك برد العيش بعد الموت.
وأسألك برد العيش لا ينفد.
وأسألك قرة عين لا تنقطع.
وأسألك قرة عين لا تنقطع.
وأسألك الرضا بعد القضاء. وأسألك برد العيش بعد الموت.
وأسألك برد العيش بعد الموت.
وأسألك لذة النظر إلى وجهك.
وأسألك لذة النظر إلى وجهك.
والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة.
في غير ضراء مضرة.
ولا فتنة مضلة.
مضرة.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
وجعلنا هداة مهتدين.
وجعلنا هداة مهتدين. Wannan addu'a tana da tsawo ko? Ita ma duka fa gabanin a yi sallama ake karantawa. Kaga kenan idan za a yi sallah ta sunna tana da tsawo, ba wai mai gudu ba ce kamar yadda za a yi yanzu. Liman idan ya yi minti 10 a sallan azahar ko la'asar ko isha, wani masallacin ma bala'i ake masa. Kuma wannan addu'o'in kadai su in aka yi wasa, in aka zauna sai a yi minti 5 ba a tashi ba ko ba a yi sallama ba. Ba zai yi wani lokaci duka a karanta ba, amma akwai muhimmai, sai a zaɓe su guda uku ne, huɗu ne, biyar, shida, bakwai, daga lokaci zuwa lokaci ka karanta su. Musamman isti'aza daga Dajjal, roƙon Allah aljanna, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika da makamantansu. Waɗannan ba su da tsawo kuma suna cike da ɗimbin albarka da alkhairi da kuma kariya daga fitintunun duniya da lahira da kuma neman alheri da aljanna gaba ɗaya duniya da lahira. Wannan hadisi na Ammar bin Yasir ne, shine sahabin da ya ruwaito shi. Hadisin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi, iya cikin Sahih na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, a littafin farko namba na 281, cewa hadisi ne ingantacce. Allahumma bi ilmikal ghaib, ya Allah, da iliminka na gaibi, don Allah ta'ala shi yake da ilimin gaibi, wa qudratika, da ikonka, alal khalq, akan dukkan halittunka, wanda nima ina daga cikin halittunka. Ahyini ma alimtal hayata khairan li, ka rayar da ni idan har ya bayyana cikin iliminka na gaibi cewa rayuwa alheri ne gare ni. Idan rayuwa ta a duniya alheri ne a cikin iliminka na gaibi, tunda ka san abin da zai faru nan gaba ni ban sani ba, ya Allah ka rayar da ni. Wa tawaffani, ka ɗauki rayuwata, idza alimtal wafata khairan li, idan ya bayyana cikin iliminka na gaibi cewa rasuwata alheri ne, Allah ka ɗauki rayuwata. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, khashyataka, tsoronka na ilimi, fil ghaibi, a ɓoye, wa shahada, da a bayyane. Allah ka bani ikon bin dokokinka da jin tsoronka a inda mutane ke ganina da inda ba sa ganina. Wa as'aluka, ina roƙonka, kalimatal haqq, na samu ikon faɗan kalmar gaskiya da adalci, fil rida, a lokacin da nake cikin yarda da farin ciki, wal ghadab, da lokacin da nake cikin fushi. Ya zama in zan yi magana ina cikin nutsuwa ne ko fushi ne ko damuwa, ka bani ikon yin adalci da gaskiya a maganata, kada kin wani ya sa na zalunce shi da na yi fushi. Wa as'aluka alqasd fil ghina wal faqr, ina roƙonka alqasd, ɗaukar rayuwa moderately, wato rayuwa tsaka-tsakiya, babu rowa da yawa, babu kuma almubozaranci a lokacin da nake cikin halin wadata da kuma halin babu. Ya Allah ka bani yin komai tsaka-tsakiya, riƙe iyalai tsaka-tsakiya, kyauta tsaka-tsakiya, sadaka tsaka-tsakiya. Duk abin da za ka yi ana so ka yi shi tsaka-tsakiya ne, kar ya zama ka yi karanta da yawa kuma kar ka yi almubozaranci. Wannan shine irin wasiya da Ƙur'ani ya mana, yin abu tsaka-tsakiya. Misali, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Suratul Furqan, aya ta nawa? Ba 65 ba ne, ban tambaye ka ba. 60 a to ai gabe za ka yi ma ba baya ba. A je 65 kuma ka da huɗu 67. Allah ya maka albarka. A rama yakan ka gane zai zama aya ta 67: wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Kaga wannan ya shiga. Ko kuma wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda. Wannan wani sura kenan? Suratul Isra. Ba zai kai haka ba, amma kana kusa da wurin. 29. Allah ya maka albarka, zai zama 29 ne. Na'am. Wa as'aluka na'iman, ya Allah ina roƙonka ni'ima, la yanfadu, wanda baya karewa. Shine wanne? Aljanna. Aljanna ne ita kadai ce ni'imar da ba ta karewa. So duk da kaga addu'a an ce Allah ina roƙon ni'imar da ba ta karewa, to aljanna ake magana. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, kuma ina roƙonka qurrata ayn, irin kamar mutum ya zama mai karbuwa, mai soyuwa, wanda ake ganin kwarjininsa. Ina roƙonka zama mai kwarjini da farin jini wanda ba zai mai ba, babu lokacin da zai yanke a rayuwa da bayan mutuwa. Ya cikin addu'ar da muke a sallah ai, da kuma addu'ar da muke lokuta da dama idan muna addu'a akan aure: rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wani sura, ustaz? Furqan. Ba ta da rata da wacar aya ta nawa? 74. Allah ya maka albarka, zai zama 74. Ka dai je kusa da wurin. 74 ne ba da biyar ba. Ustaz ya gane. To sai ka matso kusa kai ma. Sai ka matso kusa insha Allah ta'ala.
Wa as'aluka rida ba'da al-qada. Ya Allah, ina roƙonka na zama mai yarda da duk hukuncin da ka mun a rayuwa. Duk hukuncin da Allah ya hukunta maka a rayuwa, mai daɗi da marar daɗi, na farin ciki ko na bakin ciki, Allah ka sa in zama mai yarda da hukuncinka. Duk abin da kai hukunci ya zama na yarda da shi. To wannan shine kololuwar imani. Allah ya maka abin da ba shi ka roƙa ba, ka yi haƙuri, sannan kuma ka gode masa, kuma ka yarda da hukuncin, har ma ka yi godiya akan abin da ya maka. Wa as'aluka bardal aishi ba'dal maut. Ya Allah, ina roƙonka sanyin rayuwa bayan mutuwa. Ma'anan sanyin rayuwa wannan kinaya ne akan Allah ka sa mu huta in mun rasu. Shine ya Allah ka sa mutuwa ta zama hutu gare mu. Ai addu'a ce a Hausa ba, Allah ya sa ya huta. To wannan shine ma'anarta. Bardal aishi shine Allah ya sa ya huta. Allah ka sa mu cikin jama'ar da ran da muka bar duniya to mun huta ne, kuma ya zama in mun bar duniya din, duniya tana kuka da rashin mu. To wannan ita ce rayuwa mai daɗi. Amma ba bala'in da ya kai mutum ya bar duniya riga cewa to yau ka an morewa ne ya tafi, alhamdulillah, abu ya yi daɗi. To ba bala'in da ya kai wannan. Kar ka wayi gari ka bar duniya zama mutanen ƙwarai su riƙa murna da tafiyanka, to bala'i ya kai bala'i. Alkhairi shine ka bar duniya mutane ƙwarai suna zubar da hawaye, suna kuka da zuciya, mun rasa wane, mun rasa wane, mun rasa wane, kuma suna tuna alkhairin ka daga lokaci zuwa lokaci. To wannan shine daɗin rasuwa. Amma Annabi ya ce a cikin mutane akwai wanda idan ya rasu ya huta, kuma an huta daga gare shi. Ya huta, mutane kuma sun me? Sun huta. Mustarih wa mustarah an. Akwai wanda ya huta, akwai wanda kuma an huta daga gare shi. To ka zama in ka rasu ka huta ne, amma ba mutane suka huta daga rashin ka ba. Saboda wanda mutane suka huta da rashinsa, to can ba zai masa daɗi ba. Shi ne abin da hadisin ke nufi. Allah ta'ala ya samu a cikin wannan bayin nasa wannan mutuwa hutu ne gare su, kuma duniya take bakin ciki da rabuwa da su. Na'am. Wa as'aluka ladhatan nadhri ila wajhik. Ya Allah, ina roƙon alfarman yin kallo da daɗin kallo zuwa ga fiskarka subhanahu wa ta'ala. Wanda yake tabbatar da mu babu kokonto aljanna za a ga Allah. Ayoyi na ishara zuwa ga haka, hadisai da dama suna ishara ga haka, ana ganin Allah. Allah ya sa mu a cikin bayan da za mu gan shi gobe kiyama. Kuma in za a gan shi ba a ture-ture, ba sai an yi ture-ture ba, za a ga Allah. Kuma ganin Allah aljanna ya fi aljannar daɗi. Ganin Allah aljanna ya fi aljanna daɗi. To jama'a, a aljanna ko manzon Allah sanar muka gani a aljanna ba Allah ba, ai daɗi ya kai daɗi. An tambayi Imamu Kaka cewa ka gaya mana wani abin da zai sa mu riƙa kwaɗayin shiga aljanna. Sai ya ce fiha Rasulullah. Abin da kawai zai gaya maka ka riƙa kwaɗayin aljanna shine to cikinta an ka shiga akwai manzon Allah. Kaga wanda yake nuna iya kambama maka zamansa a cikin aljannan daraja ce mai ga wanda ya shiga aljanna a cikin mu. A duniya ba mu gan shi ba, amma muka je aljanna insha Allah ta'ala za mu gan shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa shauq ila liqa'i, kuma Allah ka sa mu zo masu shauki da kwaɗayin gamuwa da kai. Fi ghairi darra mudirra, ba tare da wani cutarwa mai cutarwa ta kowane ɓangare ba. Sannan wala fitnatin mudilla, ba tare da wata fitina mai batarwa ba. Allahumma ya Allah, zayyinna, ka ƙawata mu bi zinatil iman. Zinatul iman shine shara'i'ul iman. Allah ka ƙawata mu da dukkan shari'o'i na imani. Waja'alna, ka sanya mu hudatan, shiryayyu, muhtadin, wanda kuma suke me masu shiryarwa. Allah ka sa mu zama bayinka shiryayyu wanda kuma suke samun shirya dalilin su. Na'am, addu'a ta 63, ikra ya Ustaz.
اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله.
اللهم إني أسألك يا الله.
بأنك الواحد الأحد الصمد.
بأنك الواحد الأحد الصمد.
الذي لم يلد ولم يولد.
الذي لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
أن تغفر لي ذنوبي.
أن تغفر لي ذنوبي.
إنك أنت الغفور الرحيم.
إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله، ya Allah, ni ina roƙonka ya Allah. Wannan hadithin sahabi Mihjan bunul Adra ya ruwaito shi, iya cikin Sahihun Nasa'i a littafin farko, hadithi na namba na 280, yana gaban wancan na farko da muka karanta yanzu wanda yake mai tsawo. Allahumma ya Allah, inni lalle ni, as'aluka ina roƙonka ya Allah, ya Allah. Kusan da Allahumma da ya Allah abu ɗaya ne. So da haka wannan ya zama taukidin Allahumma na farkon ne aka yi ya Allah. Bi annaka, da cewa lalle kai, alwahid, kai kadai ne kadaitacce, al'ahad, wanda yake guda ɗaya, as-samad, wanda ake nufansa da duk wata buƙata, shi kuma bai nufin kowa da bukatarsa, allazi, wanda lam yalid, bai haifu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan babu wani mutum ɗaya da ya zama katanga gare shi. Wato shi Allah idan ya hukunci ba a zuwa wani court na appeal, babu Supreme Court akan Allah. Shine duk abin da ya shine final. Babu inda ake kai karan Allah balle a ce hukuncin da ya bari a yi reviewing ɗinsa a ga yayi ko bai, babu shi. Sannan babu wani mutum ɗaya a duk duniya ko wata ƙasa ko wata halitta da take zama shamaki ga Allah idan Allah zai abu sai ta masa approving ko ta bashi dama. A'a, shi Allah Allah ne, shine na farko, shine na ƙarshe, shine kufu'an, babu wani katanga gare shi, bai neman approval, bai neman permission, bai neman yardar kowa, subhanahu wa ta'ala. An tagfira li dhunubi, ya Allah ka gafarta mun zunubaina, innaka lalle kai, anta kai, al-ghafuru, mai gafara ne, ar-rahim, wanda kuma yake mai jinkai. Allah ka gafarta mana, kai jinkai gare mu. Addu'a ta 64 a wannan babi, ikra ya akhal karim.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد.
لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك.
لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك.
المنان.
المنان.
يا بديع السماوات والأرض.
يا بديع السماوات والأرض.
يا ذا الجلال والإكرام.
الجلال والإكرام.
يا حي يا قيوم.
يا قيوم.
إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار.
إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت. Wannan hadisi riwaya ne na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 1495, kuma sahabi Anas bin Malik bin Nadir radiyallahu anhu shi ya ruwaito hadisi din, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne ingantacce. Allahumma ya Allah, inni lalle ni, as'aluka ina roƙonka, bi anna lakal hamd, da cewa lalle dukkan yabo da godiya kammalalle naka ne, kai ka cancanci a yaba maka babu iyaka, maka babu iyaka. La ilaha illa ant, babu wani abun bautawa da gaskiya sai kai.
Mun kora bautan kowane abu. Wannan la ɗin nan wani nafiyi ne? Nafiyul wujud ko nafiyul kamal ko nafiyul siha? Nafiyul siha, jazakallahu khairan. Nafiyul siha ne, wato an kora ingancin bautan komai sai Allah. Ko da an samu wani ya bauta wani abu, to daman ba nafiyul wujud ba ne. Wani zai iya bauta rana ko wata, amma me aka kore? Ko ya bauta musu, bautar bata inganta ba. Bautar Allah ne kadai bauta ingantacciya, babu wata bauta ingantacciya sai ta Allah. La ilaha illa ant, babu wani abun bautawa da gaskiya sai kai. Wahadaka la sharika lak, kai kadai ne baka da abokin tarayya. Almannan shine zu al'ata, kai ne ma'abocin kyauta. Kyauta ta Allah ba ta da iyaka. Allah ta'ala yana bayarwa ne saboda me? Saboda taskarsa ba ta karewa. A taskar Allah babu ran da ake rasawa. Duk abin da ake nema a duniyan nan, a taskar Allah akwai shi, baya karewa. Ya badi as-samawati wal ard, ya wanda ya kirkiri halittar sammai da kasai. Duka wannan fa yabon Allah ake. Shi yasa a ka'idar addu'a dama ana yi wa Allah yabo gabanin a roƙe shi. Ba za ka je kawai kai tsaye kana addu'a kamar ya Allah ba ni kaza ba, Allah ba ni mota, Allah ba ni gida, Allah ba ni aure. Ba haka ake yi ba. Idan za ka yi roƙon Allah, sai ka fara da sharan fage. Na farko, ka duba irin addu'o'in da annaba suke: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka ji magana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aka yabi Allah, aka kambama Allah, tukunna ya itirafi da cewa shi ya kasa, ya zalunci kansa. So ka'idan addu'a akwai matakai: yaba Allah, yi wa fiyayyen halitta salati, tabbatar da kaɗaituwar Allah, nuna cewa babu wanda ya isa yi sai Allah, kuma nuna cewa kai ba komai bane, in Allah bai baka baka da wata dabara, kuma baka nema a wurin kowa sai a wurinsa subhanahu wa ta'ala. Shine almannan. Sannan ya badi as-samawati wal ardi, shi ya kirkiri halittar samai da kasai. Kaga ai yabo ne wannan. Sammai bakwai Allah ya yi su, kasai guda bakwai duka Allah ya yi su, dan kasa ma bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Wa nasura, ustaz? Suratul Talaq, haka ne. Ayar ƙarshe kenan. A to sai ka faɗi nan ba. A ɗari da? Eh? Ustaz, ayata nan kai ta nan ne. Shikenan, kun yi ijma'i, bari bar muku garin ta. Ya badi as-samawati wal ardi, ya wanda ya kirkiri halittar samai bakwai da kasai bakwai. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Me ma'anan ya zal jalali wal ikram? In an ce ya zal jalal, shine zu sulta wal azma. Allah shine ma'abocin mulki da girma, shine aljalal, iya da jalala. Akwai me? Akwai girma, akwai mulki. Wal ikram kuma iya nufin me? Al in'am wal ihsan. Allah ma'abocin ni'ima ne wa halittunsa da kuma kyautatawa gare su. Kaga ɓangaren farko iya bayanin ɓangaren girmansa da mulkinsa, ɓangare na biyu kuma ni'imarsa da kyautatawansa. Shi yasa an kace ya zal jalali wal ikram, ay ya sahibal azma was sulta wal in'am wal ihsan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya zal jalali wal ikram. Addu'a ce mai muhimmanci. Kuma ya hayyu ya qayyum, shine alhayyu kuma shine alqayyum. Wannan su ne asma'ullahi al'azam a magana mafi inganci, su ne sunayen Allah mafi girma. Alhayyu, rayayye da a duniya a yanzu ko gyangyaɗi baya yi bare ya bacci. Sannan na biyu, rayuwarsa babu mutuwa a cikinta. Alƙayyum, tsayayye ne, baya neman taimakon kowa, mu muke neman taimako. Inda mai gini bai gina nan ba, ba za mu shiga masallacin nan ba. Shi Allah idan zai baya bukatan wai sai wani ya masa, ko me yake buƙata yana yi wa kansa. Yanzu wutan gidanka in ta lalace, in ba kira electrician ba, ka shiga wahala. Soakaway kadai sai ruwa ya ki tafiya, ya zo maka damuwa a banɗaki ta wari. In an barka da shi, duk kuɗinka ba za ka yi gyara ba, sai ka nemi plumber ka ce zo ka taimake ni. Kana neman taimakon wani. Yanzu abu mafi sauƙi kawai, Sauro sai ya shiga kunnenka ko wani ƙwaro ya shiga kunnenka, wallahi sai hana ka sakat. Kuda ko sauro idan ya shiga hanci, duk girman jikin kan nan, maybe ka kai kilogram 120, shi kuma bai kai koda rabin kilo. Ina aka raba sauro ya kai rabin kilo? Amma sai ya hana ka sakat a duniya, sai ka ga an kinkime ka, an ji asibiti da kai, mai sauro ne a hanci. Ai kaga girma ya faɗi, girma ya faɗi. To shi Allah bai neman taimakon kowa, bai ganin likita, bai neman plumber, bai buƙatar abinci bare ya ci, shi yake ba da abincin. Bai buƙatar likita ya duba shi, yake halittar likitan kuma ya bashi ilimin likitancin. Bai buƙatar plumber, don shi halicci plumber ya bashi ilimin plumber. Duk abin da kake da shi a buƙata a duniya bai buƙata. Bai bukatan arziki ko kuɗi, don shi ya halicci mai kuɗin, mai arzikin kuma ya bashi. To me zai da shi? Shi bai buƙata. Shi yasa ya zama alqayyum, shi tsayayye ne. Kuma kulla yawmin huwa fi sha'an, a kowane lokaci Allah yana cikin shugabanci ne. Babu lokacin da yake da deputy zai ce, "A'a, na ɗauki leave, bari mataimaki na ya taimake ni." Tun daga farkon duniya har ƙarshe, Allah ta'ala bayi da hutun minti 1 ko sakan 1. Ko yaushe cikin aiki yake, ko baya bukatan ya huta, bai bukatan abinci, bai bukatan bacci. Subhanahu wa ta'ala shine alqayyum. To waɗannan su ne asma'ullahi al'azam da manzo Allah suke cin a cikin hadithin yayi bayani cewa waɗannan sunayen Allah ta'ala masu girma, idan aka roƙe shi da shi, ya ji wani mutum na addu'a ya karanta su, ya ce idza du'iya bihi ajab, in aka roƙi Allah da su zai amsa. Wa idza su'ila, in an roƙo, a'ata, Allah zai bayar. In dai ka roƙe shi da wannan sunan, zai baka abin da ka roƙa. Sannan in ka kira shi, to zai amsa maka. Kana kira zai amsa maka. Shi sa addu'a mu riƙa cewa ya hayyu ya qayyum. Ranan Dr. Khalid Aliyu na tsokana na, sakataren Jama'atu Nasril Islam, ya ce daga yaji an ce amin ya hayyu ya qayyum sai ya tunani. Ya ce ka sunantar da wannan sunna, ta bi bakin kowa yanzu a Najeriya, kowa zai ce ya hayyu ya qayyum. Na ce to na gode da wannan kyakkyawar sunna da ya hayyu ya qayyum ya tabbata, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci, ya hayyu ya qayyum. A waɗanne ayoyi ta zo a Qur'ani? Wurare guda uku ne. Na farko a Bakara. A Bakara wani aya? Na'am, 100 kuma? Na'am, ka gane wannan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Gaga fassaran al-qayyum din kenan, al-hayyul qayyum. Ta biyu aya ta nawa? Aya ta biyu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqq. Suratu Taha, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Taha aya ta nawa? Allah ya muku albarka. So waɗannan su ne wurare uku da ƙur'ani ya kira alhayyul qayyum. Su ne sunayen Allah mafi girma. Duk sunayen Allah masu girma ne, amma waɗannan su ne mafi girma a cikin tafsiri mafi inganci daga sahabbai da tabi'ai. Mafi ingancin tafsiri su ne wannan sunayen alhayyu alqayyum. Inni as'aluka aljanna, ya Allah ni ina roƙonka aljanna. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, minan nar, daga wuta. Allah ka kare ni daga wuta, ni da ku duka Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Sai addu'a ta 65 ta ce ta ƙarshe a cikin addu'o'in da ake yi gabanin yin sallama a tahiya ta ƙarshe musamman. Na'am.
اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله.
اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله.
لا إله إلا
أنت.
الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد.
الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد. Wannan hadisi shi ma riwaya ne na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 1493. Daga shi sai hadisi ɗaya sai wanda muka karanta yanzu a bayansa, riwaya kuma na Buraida bin al-Husayb radiyallahu an. Allahumma ya Allah, inni lalle ni, as'aluka ina roƙonka, bi anni da cewa lalle ni, ashhadu ina shaidawa, ba ina faɗa ba, shaidawa ya fi ƙarfi akan faɗa. Ina shaidawa annaka lalle kai, antalla kai ne Allah, kai Allah kai ne Allah, la ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Ai innaka antallah, kaga annaka antallah, kai din kai ne Allah din, shine Allah, Allah ne, ai Allah shine Allah. Allah ya ji kan Shata, a wata addu'a da yana cewa ya Allah, duk da dai akwai dan kuskure a ciki, amma dai a lafazin nake so a gane girman magana da ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah. To muhalli shahid na ƙarshen, ya Allah kuma Allah don Allah Allah. Ka ji maganar, ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah. To muhallu shahid ƙarshen ne, kuma Allah don Allah Allah ne. Ai wannan a nan maganar daidai ce, kuma Allah don Allah Allah ne. Wasu mawaƙan za ka ga ba su yi karatun addini ba, amma Allah yana ba su muwafaka, sai ga sun shiga wata ka'ida ta balaga a harshen Larabci ko wani ɓangaren ilmul badi ko ilmul ma'ani, kaga sun tsunduma sun yi, amma kuma ba su karanta ba, kawai muwafaka ce daga Allah. Kuma Allah don Allah Allah, ai maganar magana ce. Shine fa a nan kamar ka ce annaka antallah, kai Allah ɗin kai ne Allah ɗin, la ilaha illa ant, babu abin bauta da gaskiya sai kai, al-ahad kai kaɗai ne, as-samad wanda ake nufansa da buƙata. Allah ta'ala shi ake nufi da me? Da buƙata. Alladhi wanda lam yalid bai haifu ba, wa lam yulad ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya zama katanga ga Allah subhanahu wata'ala ko shamaki gare shi ko wanda yake neman izini a wurinsa idan zai abu. Duk abin da yake yi yana aikatawa ba tare da an bashi izini ba, subhanahu wata'ala. A nan za mu dakata, ina ga sai mu tashi akan al'azkar ba'da salam minas sala akan darasi na 11 idan Allah ya kai kwananmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira, ya kare mu daga fitnar duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.